Kamar yadda muka zayyano muku cewa a cikin wannan tasha ta mai albarka Bakan Gizo 360 za mu ringa kawo muku shirye-shirye kala daban-daban. Daga cikin shirye-shiryenmu na wannan lokaci akwai tsare-tsaren halittu da kuma ɗabi'o'insu. A yau muna magana ne akan ƙadangare. Shin wane ne ƙadangare? Kuma na farko, me isa ake kiran shi da sunan ƙadangare? Wasu daga cikin Hausawa dai sun ce ƙadangare ya samo suna ne daga asalin kadangari, wanda shi kada ne amma na gari. Ta wannan fuskar kenan. Sannan kuma ƙadangare ya yake haihuwarsa? Amsa: ƙadangare yana cikin jerin halittun da ake kira 'ya'yan kwai, ɗan kwai ne. Idan ƙadangarwa ta yi kwai, galibi takan yi shi a gefen damana, sai ta samu guri ta binne shi, waɗanda waɗannan ƙwayaye da kansu suke ƙyanƙyashe kansu. Sai dai kawai a gani 'ya'yan ƙadangaru suna fito daga cikin kwai, kowanne ya fito daga cikin kwansa. Sannan kuma menene abincin ƙadangare? Abincin ƙadangare galibi tsutsotsi ne da 'yan ƙwari da kuma 'yan dimbarin tsirrai. Bayan waɗannan akwai abubuwa da dama da ƙadangare ke ci. Ƙadangare ikan ci ɗan ƙaramin ƙadangare a daidai lokacin da ke neman abinci, amma ba a matsayinsa na ɗansa ba. A'a, yana cin ɗan ƙadangare ne a matsayin ƙaramar halittar da yake ci domin ya tsira daga yunwa ko kuma rashin abincin da ke a ciki. Bayan wannan, ƙadangare daga cikin abin da yake ci, yakan ci abinci irin wanda ɗan adam yake ci, musamman wanda yake da launin ja, ma'ana wanda ke akwai ja. Shi isa ma wasu ke cewa ƙadangare mayan alala ne. Ba haka ba ne ba, ba alala kaɗai ba, da duk sauran irin nau'in abincin da yake da yanayin ja yana ɗaukar hankalin ƙadangare ƙwarai da gaske. Ƙadangare yana da jela wacce take taimaka masa wajen daidaita jikinsa lokacin da ke yin gudu, kuma yana yin amfani da ita wajen yin faɗa da abokan gaba. Ko da an samu saɓani lokacin da yake yin faɗa da abokan gaba, wannan jela ta tsinke, wata tana fito masa. Wannan shi isa ma idan abokin hamayyarsa ya riƙe masa jela, yakan tafi bincike jikinsa ta tsinke, domin ya san wata za ta fito masa. Kai ko ɗan adam baka iya haka. Idan ƙaramin ƙashi a cikin ƙafar ƙadangare ya cire, in dai ba ƙafa ci gaba ki ba, wani sabo yana iya fito masa. Malam Sunusi Aminu malami ne a makarantun kimiyya da fasaha na sakandare da ke wannan jiha, kuma ɓangaren nazarin rayuwar abubuwa masu rai, ma'ana biology. Mun samu zantawa da shi, wai shin kadangare me isa ake faɗuwa daga sama amma bai ji ciwo ba? Ga amsar da Malam Sunusi ya ba mu.
Kadangare yana da baiwa da yawa, amma wacce dai ni nake ganin tafi tasiri shine yadda zaka ga kadangare ya faɗo daga sama mai nisa, amma ya faɗo ba zai ji wani ciwo ba, saboda yanda gabobin kafarsa da gabobin jikinsa suke. Sai ka in ya faɗo kawai sai dai yayi kamar sufurin, yanda ka san sufurin haka kasusuwan kafar za su yi, joint din za su lallankwashe kawai, sai ka ga ya faɗo daga guri mai nisa bai ji ciwo, kuma ya tashi ci gaba da tafiyarsa. To ni na ga wannan yana ɗaya daga cikin manyan baiwa kadangare. Sai kuma da yatsunsa suke, da zaka ga gurin da yake ba mai kaushi kaushi ba, kamar dan bango mai siminti, sai kaga zai iya kamawa ya hau ya nisa da yawa, yanda faratunansa suke iya kakkama abubuwa. To shi ma wannan ina ga yana ɗaya daga cikin baiwa da zamu iya lissafawa wajen abubuwan da Allah ya yi wa kadangare.
Mun ƙara Malam Sunusi tambaya akan cewa wai shin kadangare me yasa kike da kansa? Ga amsar da Malam Sunusi ƙara ba mu.
A yo, ai shi da kai na kadangare da yake ai kamar na mutum ne, kamar mutum ne wa kansa tafi. Ai in kai wa kanka tafi ma, an ana taro aka yi faɗo wani gagarumin abin da kai ma mutane ba su tafi ba, kai sai ka ji kamar ka tafa kanka. To shi ma kadangaren kusan haka ne, yana dan yaba kansa ne, nuna shi ma ya isa. Ko in ya ga mata ya dan gyaggyada kansa su san cewa eh wannan ya isa, ko kuma in yana ganin shi yayi wace bajinta sai ka ga yana wannan gyada kan. To kusan dai shine tasirin wannan gyada kan da kawai da yake.
Ana gaba ta misali, wace irin bajinta?
A yo, kamar yanzu misalin da na baka, a ce abu ya faɗo daga can bishiya ya faɗo ƙasa, ai ina ga ko mutum ne ya faɗo daga sama, ko a Chinese ne ana fim aka ga wani jarumi ya duro daga wani, za ce yi bajinta a tafa masa. To shi ma kadangare ba sai ya tafa kansa ba. Dan ina ga akwai wani karin magana da inyamurai suke cewa kadangaren da ya faɗo daga kan bishiyar Iroko, to ko kowa bai yaba masa ba, shi zai yi wa kansa, saboda wannan gyaɗa kan da suka kula yana yi.
Hausawa suna faɗin wani abu wanda ba mu sani ba ko ya kama da canfi, shine cewa wai kadangare baya shan ruwa sai lokacin da ruwan. Ya wannan abu yake a ilmance?
A wannan magana ba gaskiya ba ce. Abin da yake faruwa, su dangin kadangare yanayin cewa su ba sa asarar ruwa da yawa daga jikinsu. In ka duba ba fitsari suke yi ba, kuma za su yi kashi, kashin su zaka ga mai tauri ne, ba ruwa sosai a ciki. Sai ka asalin jikinsu shi ba buƙatar ruwa yake yi sosai ba. Dan ruwan da za su samu a cikin abincin da suka ci mai dan dashi danshi yawanci yana isar su. Amma in suka rasa ruwan tabbas suna jin kishirwa. Amma abin da yake faruwa shine tunda su ba kuka suke yi ba, sai ka in ma yana jin kishirwa kai ba da zaka sai yana jin kishirwa. Yanzu ko akwai ka ce inda ba ta kuka, in tana jin yunwa kuna jin yunwa, ai ba za ka taba ganewa ba. To shi ma tunda ba kuka yake ba, shi yasa in yana jin kishirwa ko baya ji mutane ba ganewa za su yi ba. Amma in yana ji zai nemi inda ruwan yake, kuma in ya tada shi zai sha. Amma ba gaskiya ba ne a ce wai sai ya ga ruwa yake jin kishirwa.
Galibi halittu suna da iyaka lokacin da shi suka fi daɗewa a duniya, kamar sauro za a ci baya shi kwana 1 ko kwana 2, shi kadangare me lifetime ɗinsa?
A shi ma sauran da aka ce baya wuce kwana 1 ko kwana 2, ai duk ba haka ba ne, labarin mutane ne. Dan wani ya taba gaya mun, nace to ya aka yi san haka? Yace to a samu kudan a sa a leda a daure A gani in zai wuce kwana 3, to ai ko kai ma aka sa a leda ba za ka wuce kwana 3 ba. So amma dai abin da za a kula da shi shine yawanci dai su rayuwar abubuwa za ka ga cewa misali idan abu zai kwai, a ce kwansa sai ya yi sati zai kyankyashe, to tabbas shi uban watakila zai iya yin wata kenan shi kafin a ce shi kuma rayuwarsa ta kare. Amma a ce abu zai yi kwai ya yi sati 3 kafin ya kyankyashe, ai za ka sa rayuwarsa za ta iya kaiwa shekara 3 zuwa shekara 5. Duk da dai ban bincika tsawon rayuwar kadangare ba, amma ina sa ran rayuwarsa za ta iya kaiwa daga shekara 3 zuwa shekara 5 din in aka kwatanta da daɗewar da kwansa yake kafin ya kyankyashe. Dan iya rayuwar ɗan ƙaramin abu haka rayuwar shi ma babban yake kasancewa. Abin da zai yi kwai yanzu yanzu bayan kwana 3 ya kyankyashe, to rayuwarsa ba za ta kai wanda za a ce kamar in ka ɗau mutum yanzu in an samu ciki sai an yi wata 9 kafin a haife shi, to rayuwarsa za ta fi tsaho. In ka ɗau abin da yanzu yanzu za a haife shi, wataƙila to za ga rayuwarsa ba ta kai haka ba. So ina ga kadangaren za a iya cewa shekara 3 ko zuwa shekara 5.
Na ɗaya daga cikin al'adar kadangare, ko in ce baiwar da Allah ya masa, shine lokacin da kadangare ya isa aure yakan sanja launin jiki, kamar yadda wasu daga cikin tsuntsaye irin su zaredu suke sanja kalar gashi lokacin neman auren su. To haka shi ma kadangare yakan sanja jikinsa ya koma kalar bula, sannan kuma kansa ya koma rawaya. Haka jelarsa ma ita ma takan ba da wannan kala guda biyu, canza ƙarshen ta ta ba da kalar bula, daga farko farkonta kuma ta koma kalar rawaya, domin ibirge 'yan mata lokacin neman aure. Kadangare ikan bawa mata tsoro, kuma yawan su shi ko kadangaren kuma ya kantarsa, amma menene isa? Kamar yadda muka bibiya sun yi mana bayani cewa wani al'amari da kadangare ke da shi wani abu ne wanda ya samo tushe daga camfe-camfe irin na mata a ƙasar Hausa. Domin idan ka koma wasu ƙasashen za ka gani irin yadda mata a ƙasar Hausa suke tsoron kadangare ba haka ba ne ba. Ko da ke dai mun ƙara samun wata budurwa 'yar kwalisa wanda su suka fi jin tsoro na kadangare, cewa amma isa kuke tsoron kadangare? Ga irin amsar da ta ba mu.
Gaskiya ni bana tsoron kadangare. Abin da yasa bana tsoron kadangare saboda ban ɗauke shi abin tsoro ba. Sannan yawancin mata zaka ga suna tsoron kadangare, musamman ma idan ya gansu suna cin abinci mai manja, zaka ga wasu har guduwa suke yi saboda suna tsoron shi. Amma ni gaskiya bana tsoron shi.
A shekarun dauri akwai al'ada da yara suke yi wanda suke ɗaukar tsimanku suna kashe ƙadangaru. Ko me hikimar hakan? Bincike ya nuna mana cewa kawai ɗabi'a ce ta yara, duk da yake a wancan lokacin dattijai na wannan lokaci sukan yi musu barazanar cewa ku daina dukan ƙadangare, domin idan kuna dukan ƙadangare in ƙadangaren nan ya mutu kai ma za ka iya mutuwa. Da haka ne ma wata rana wani yaro a wani gari ya daki ƙadangare, ƙadangaren ya faɗo ya mutu, shi ma nan take ya faɗi ya mutu. Amma daga bisani kamar yadda binciken mai ibamu ya nuna mana cewa da ta je na wannan lokacin suna yin hakan ne kawai domin su raba yara da wannan aƙida ta make ƙadangaru, wanda hakan kuma hakan su ya cimma ruwa, domin a halin yanzu za ka gani wannan ɗabi'a ta kashe ƙadangaru da yara suke yi ta ƙaura. Yana cikin camfe-camfen da ake yi akan ƙadangare, yara 'yan shekara 6 zuwa 7 masu yin famfara, idan haƙorin suka cire kafin sabe su fito, akan yi musu zoliya da cewa idan ƙadangare iga haƙorin nan naka kafin ka fito, to fa za ka zama mai gibi wawulu, wanda wannan masana shi ma sun ce camfi ne. Ƙadangare ya haɗu da cin halittun da yara suke bugewa su ci, ko da ke dai akwai kuma wani al'amari shi ma akan ƙadangare, waɗanda wasu sun ce naman ƙadangare ina maganin tarin fuka, wanda wannan shi kuma al'amari ne wanda sai mun bibiyi masu sani akan hakan za mu tabbatar muku da cewa wani al'amari haka yake gaskiya ne ko kuma ba haka ba ne ba, domin a wannan tasha tamu ba ma yin kwanmu sai da zakara. Wannan ɗan takaitaccen sharshi kenan akan kadangare, sai kuma wani jikon idan Allah ya kai mu za mu zo muku da sharshi akan saniya nage daɗi goma. Wace ce saniya kuma mai isa ake ce mata nage daɗi goma? Ku dai ku tara a wannan tasha tamu mai suna Bakan Gizo 360.